To ranka daɗe, a yau zan so in san a maitan maza shin daban ne da na mata ko dai duka iri ɗaya ne?
Ɗan jarida. A to, a maita kamar a ce riga riga ba a canja mishi suna, haka kuma tuwo tuwo ba a canja mata suna. A maita ɗaya ne, sai dai a ce a kala kala. Maitan maza ɗaya ne, na mata ɗaya ne, duka iri ɗaya ne. Kuma shi maita da ka gan shi sai dai a ce group group, kamar tambayan ka group group ne. A group yadda ka ga majalisa ake yi a teburin mai shayi, ka kamar majalisa ne na maza. Idan ka tafi gidan kitso za ga su ma mata ne zalla. To akwai inda maza zalla, akwai inda mata zalla. To amma a cikin su miyagu akwai auratayya. Takan iya shiga mace har ta aihu da wani, kai da kake da mijinta kai baka san mata da ciki ba, amma ita kuma ta san tana da ciki. Ko da yarinya ne karama wadda bata isa aure ba, za ka ga har tana da miji, an bata miji, wadda za su riƙa saduwa ta wannan tsiga ɗin, amma kuma kai baka sani ba. To saboda haka shi yasa ake tunanin cewa maita ya bambanta, a duka ɗaya ne. Maitan mace da namiji duka ɗaya ne, sai dai a ce wani ya fi wani ƙarfi. Saboda yawanci a baƙin maita da suke mutane suke nima suke ci, to su ne suke halakar da mutum idan mutum ya kama. In ba an dangana wurin mu ba, sai ka ga abin baya yiwuwa ƙwarai da gaske.